Baba Suda, Sarkin Labari.
Matan gida na aure sun aiko da saƙon cigiyar tinin nama irin na watanda da ake yi na badangarci, ba wai sai kawai idan sallah ta zo ba, wai kwana biyu baki yana ta bubbushewa an daɗe ba a haɗu ba.
Ai watandan nama tana da daɗi. In na ce ma bana so a yi min watanda, ai ban faɗi maganar gaskiya ba.
Kai ka ji iyaye mata da saƙon ɗaukar magana, don har fa sun zaburo da sarkin fawar Kano gaba ɗaya.
Watan da dole ai wa ɗan adam uzuri na rayuwa.
To za dai mu ji yadda aka yi wannan fafatawar saƙon tunin watandar naman daga uwar gida zuwa ga mai gida a wannan yanayi. Ita kuwa budurwar matashin nan da kotu ta ɗaure sakamakon yaudarar ‘yan mata da sunan soyayya ya karɓa wayoyinsu ya arce. Yau kishi ya turnuƙo ta taje kotun, wai ashe dama yana kula wasu matan, ita ba ma ta san ane ba?
Sai da abin ya faru na ji kishi sosai.
To, ka ji budurwa da zafin kishi, tun ma ba a yi auren ba shi yana gidan ɗan kande, ita kuma ƙauna ta sa rashin lafiya ta kama ta tana gadon asibiti a kwance, shi ne nata gidan ɗan kandan.
Har kuka ne sai da na kwana 5 a asibiti.
To za dai mu jiya aka yi, tun da dai yau ta farfaɗo kaɗan ta kuma je kotun kawai a ita ta ƙare. Shi kuwa faɗan daban ƙarshen mako a nan Kano ya mamaye shafukan sada zumunta a ƙarshen makon har kawo yanzu. Ku dai kawai, ku ɗan jira kaɗan muna dawowa. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabun da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki, wadda gabanin mu nitsa cikin shirin za mu yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da rasuwar mutane biyu biyo bayan faɗan daba da ake zargin wasu matasa sun kitsa a unguwannin Zango da Kofar Mata da ya faru a cikin daren jiya Lahadi. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya tabbatar da hakan a ranar Litinin ɗin nan. Ita kuwa hukumar Hisba ta jihar Kano, a ci gaba da aikin da hukumar ke yi na sabon tsarin nan mai taken Operation Gyara Kayanka, ta buƙaci al'umma musamman ma matasa maza da mata da su ƙara gyara abubuwan da suke yi wanda ya saba da tsarin addinin Musulunci domin gujewa fushin Ubangiji Subhanahu wata'ala. Mataimakin babban kwamandan hukumar Hisba da jihar Kano, Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar ne ya bayyana hakan biyo bayan yadda jami'an hukumar suka halarci wasu wurare da ake zargin ana aikata abubuwan da ba su kamata ba. Mai martaba sarkin Kano Dr. Khalifa Muhammad Sunusi na biyu ya ce kaso 45 cikin 100 na shari'un da suka shafi cin zarafi a kotunan addinin Musulunci na jihar Kano a cikin shekaru 5 dukkansu dukan mata ne. Sarkin ya bayyana haka ne a wajen taron tattaunawa kan yaƙi da cin zarafin mata ta mahangar addinin Musulunci mai taken koyarwar Musulunci tare da haɗa kan al'umma don kawo ƙarshen cin zarafin jinsi da ya gudana a Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Adamu Abubakar Indallahi daga sashen labarai.
To yanzu kuma sai wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a. Wanda ya kalli batun yadda al'ummar garin Zara Sabuwa a mazaɓar Mariri ta bakin mai unguwa suka ce tun da kaka ta zo Ubangiji ya buɗe musu boda suna cikin alheri. Tare da jakada Abdul Jabbar Sani Rabi'u.
To bari mu fara da saƙon Kamis G Baffa, ina ma ni ma ina kusa da na lallaba na cika ciki na. Shi kuwa Hamisu Shuwa ɗan bagina cewa yake Allah ka ƙara kawo mana alkhairi ba dan halin mu ba. Imran Musa Jahun shi kuma cewa yake yi masha Allah dama haka ake so. Ayya Baba Suda, ai ya kamata a ce an faɗa mana da wuri domin mu kawo ziyara ko dan hanjinmu. Sako daga Suleiman Basiru Galinja. Za mu karkare da saƙon Rabi'a Rabi'u, muna taya su murna. Allah ya ƙara kawo mana ci gaba a garuruwan mu baki ɗaya.
Jigon rahotannin ma yau Zai kalli batun yadda iyaye mata musamman ma na wata unguwa da sunanta yake kama da sunan mazan Fulani a ƙaramar hukumar Gwale suka aiko wa da su da saƙon cigiyar ritinin nama irin na watan dawai a miƙa ga mazaje, kwana da yawa an daɗe ba a haɗu ba. Kuma ta hannun manaja mai gidan huɗu ma suka aiko saƙon kai kaji. To wataƙila ko sun ga shi ya yi watan dare ne a shekaran jiya, tun da dai ai watan Nuwamba ya ƙare. Don wataƙila ma masu saƙon tunin watan dar kishi ne ya turnuƙo su, sun ji an ce matan mazaje na karkara suna cikin alheri, Ubangiji ya buɗe musu boda kaka ta sauka. Shi ya sa su ma wataƙila suke yin tuni ga nasu mazajen, ko watan da ce su ɗan yi musu su ma su samu su mai da mugun yawu.
Ai watandan nama tana da daɗi. Idan aka ce mutum zai yanka sa shi shi kaɗai ba zai iya ba, amma kuma idan aka ce wannan da wannan da wannan da wannan za su kawo, za a haɗa sai a yanka, kowa zai ɗauki kasansa. To kin ga kowace mace za a faranta mata, za a kai mata naman da za ta yi amfani da shi a gidan. In na ce ma bana so a yi min watanda, ai ban faɗi maganar gaskiya ba. Ina so a min.
Kai farin ciki, kai farin ciki, kuma zan bari kowa yadda yake so, za a ci a sha insha Allah, farin ciki sosai ma.
Kai kaji iyaye mata da saƙon ɗaukar magana, don har ma fasin zaburo sarkin fawar Kano gaba ɗaya a lummuli.
Watan da dole ai wa ɗan adam uzuri na rayuwa, domin iko ne da yake sa a yi shi lokacin da za a sai sannan gaba ɗaya san ₦250,000 babban sa ne. Kuma ana yin watan da saboda sakamakon kowane kalan nama za ka gani kayan ciki, naman kai, in fata ce da kuma jan nama. To tun da ka ga mai gida bai ka abu ba, mai ɗaki shi ya san ina ruwa yake zuban masa.
To jakada Hassan ya Udai ya jiyo ta bakin mazan auren kan ko me za su faɗa akan batun?
Yanayin da da na yanzu ba ɗaya ba ne, dan yanzu ba mata nama ake yi ba, ta abinci ake.
Yanzu abincin kurin ba zancen shinkafa ake ba. Shinkafa ka ji fa kwano ɗaya ₦4,000 da wani abu.
To wani dattijo irin na dauri dai ya faɗi yadda su a lokacin su sanda duniya ba te zafi irin haka ba suke tasu watandar.
Eh, wannan lokacin da muka wuce da gaskiya yi su ba matsalar rayuwa irin yanzu. Tunda kaga lokacin za a samu sa ₦50,000, 100, yanzu kuma ƙaramin sa yanzu wallahi sai ka samu sai dai 500,000.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da saƙon ra'ayoyinku a kai ta shafinmu na Facebook. Kuna zuwa za ku tarar da shi a wallafe, har ma jakadan saƙon ya leƙa mana shafin.
Ummu Muhammad, ga alama ra'ayoyin farko duk na matan ne, to amma za mu fara da ra'ayin nata, ta ce to Allah dai daidaita mana yanayi na rayuwa. Fatima Abubakar Adam ta ara ita ma ta yafa ta ce kai ana ta kai wa ake ta kaya, daga nan sai ta turɓune fuska alamun dai an daɗe ba a haɗin ba. Hamisu Bala Hamisu Garko ya ce Baba Suda, wallahi su kansu matan sun san gaskiya wallahi, amma ya ke uwar gida ki ƙara haƙuri, akwai lokaci, yanzu dai murungumi tuwon dawa a rufa kai asiri kawai. Khalifa ya kura kai ka ce shi yana da ajiyayya a gida, amma sai ya sanya musu baki ya ce gaskiya wasu da yawa an daɗe ba a haɗu ba, ya kamata iyaye maza su dinga tahowa wa iyaye mata ba su zauna a teburi su cinye su kaɗai ba. Mai Barcelona Ringimawa shi ma ya ce abin dariya Baba Suda, a yanzu cin nama sai wani da wani, fatan mu dai Allah ya hore mana arziki mu ma mu fi ƙarfinsa a kullum. Yayin da Ahmad Musa Gano ya ce to fa Baba Suda, gaskiya yanzu a wannan rayuwar ana ta tuwo da miya, wa yake tauna naman miya, ai kawai sai abin da suka gani da shi za ya amfani. Amma Fa'iza Lawan ta bugo ita ma sammako cikin wannan ra'ayi tare da buga ajiyar zuciya ta ce Baba Suda, wannan rayuwa dai Allah ya kawo mana sauƙi fa, naman ma ana so amma shinkafa ita ce kan gaba. Abba gama ga sakonka kace Baba Suda su ci gaba da haƙuri kawai, daidai baka ce su wanke hannu ba. Amma Ismail Tasiu Ahmad, ra'ayinka za mu karkare, kake cewa ai wannan yanayi da aka tsinci kaiwa yake ta wani naman miya, kawai abin da ya samu da shi ake amfani. Na son ɗauki ra'ayin Salisu Ahmad da ya bushe da dariya, mu ga abin da ya sa shi dariya, duk da Amina Fesley ta biyo Bayansa, amma lokaci ba zai bari ba. Gare ka sauran ɗinki.
To me dala alasa idan ma ba kai waccan watan darba yau ka tsaya a kan kwana, duk da dai gida huɗu ne da kai, amma na san kana da ƙoƙari ba daga nan ba. Za mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla. To nan kuma budurwar matashin nan da kotu ta ɗaure sakamakon yaudarar ‘yan mata da sunan soyayya ya karɓa wayoyinsu ya arce. Yau kishi ya turnuƙo ta taje kotun wai ashe dama yana kula wasu matan ita ba ma ta san ane ba? Tabɗijan, kai ka ji budurwa da zafin kishi, tun ma ba a yi auren ba, shi yana gidan ɗan kande ita kuma ƙauna ta sa rashin lafiya ta kama ta tana gadon asibiti a kwance shi ne nata gidan ɗan kandan.
Sai da abin ya faru, na ji kishi sosai, to amma ya zan yi da ƙaddarar Ubangiji? Dole ne haƙuri, har kuka ne sai da na kwana 5 a asibiti, kuma cikin ikon Allah na tashi na warke.
To yau dai da ta farfaɗo kaɗan ta ɗan ji ƙwari ta je kotun, wai kawai a yi ta ta ƙare gaba ɗaya, kuma ta tararriya ma cinye wa'adin da kotun ta yanke mar watanni 4 babu zaɓin tara. Saurara makon kuɗin wayar budurwar da ya yaudara ɗin, ta kuma ce za ta biya a bata abinta su tafi gida da shi tana son kayanta.
Ƙauna ce mai ƙarfi wacce nake so har aure har 'ya'ya ga jikoki.
Ta kai tsawon wani lokaci ana yin ta wannan soyayya?
Shekara 2 ne.
Manya sun shiga ciki?
Sun shiga.
Yanzu nawa ne kuɗin da zaki biya masa?
35,000.
Ya fi kusa kuɗin sadakinki?
A'a ba, ina fi ƙarfin 35 kana gani na kai ma. Na duba na gani ƙaddara ce, kowa baya wuce ƙaddarar shi. Sai dai addu'a Ubangiji Allah ya shirya shi, wannan ta zame mishi kuma izina a rayuwarsa.
To ta dai ce tana da saƙo ga sauran mata, kada wacce ta ƙara kula mata saurayi ko kusa ko alama.
Ai, to zan so in ga ya kuma kula wata ne? Duk macen da ta kuma kula min saurayi, to ko me yi mata, wallahi ita ta siya kanta. Ina yi mata gargaɗin ta kiyaye.
To shi wani gargaɗi zaki masa na shi kar ya ƙara kula su, tunda shi fa yake bibiyar sa ya kira sa a waya?
Shi ma dai gaskiya zan mai barazana akan zan rabu da shi. Zan gaya mishi ya nutsu, ya hankali ba don komai ko don gaba saboda iyalinsa, saboda 'ya'yansa. Dama ɗaya take zuwa wa mutum, idan ta riga ta kuɗe mishi ba zai ƙara samun ta ba. Idan har na subuce mishi to in zai auri matan dukkan duniya ba zai auri kamata ba.
To shi ma dai ya ce ya yarda ba zai ƙara ba.
Ko saboda ita ma wallahi an yi na farko an yi na ƙarshe. Wan Allah da ina shirye da kaf samu in kai kuɗi gidansa.
Wane tabbaci za ka bayar?
Lambar wayar tawa ita ce 070 4183 4886, ita ce lambar wayata. Duk wacce ta ga an kira ta da wannan lambar, in dai ba 'yar uwata ba ce ba, to gaskiya ta sa ran yaudarar ta za a yi.
Ta ma ɗaga ta ga yadda zan zo in mata har gida.
To sauran ‘yan mata sai ku kuka da kanku, kar ku sake yunƙurin kula shi, kuma kun ga in kuka yi hakan kun huta babu ku ba matsalolin gaba ɗaya. Kuma yanzu za mu je ga rahoton yadda su kuma wasu matan idan ma an aure su sun je gidan mijin babu zancen kishin sai ma su fice su kama gabansu mijin bai ma san sun fita ba. Ga dai jakadiya Khadija Salisu Umar da rahoton.
Kamar yadda kowa ya sani cewa mata su ne iyayen gida, to sai dai a yanzu a iya cewa wasu daga cikin matan kan fita su bar gidan ba tare da sanin mazajensu ba, wanda ba haka abin yake a al'adance ba da kuma addinin Musulunci. Kan hakan ne ya sa muka zanta da wata matar wacce take fita mijinta bai sani ba don jin hanzarinta.
Kin gani dai zai ajiye min almajiri. To almajiri ko kullum yana makaranta, ai ba zai yiwu ya ce aikin ki zai ba tunda ke ba uwarsa bace ba. Yanzu idan na shirya na fita, in koda da saɓani ya dawo, ina dawowa kin ga ina iya ce masa wallahi ka gani kaina ne ya fara ɗan ciwo, haka na fita siyan magani, yanzu ma na fita saɓani muka yi da kai akan hanya.
Kan batun dai muka zanta da wani magidanci da matarsa ke da irin wannan halin.
In dai matata wai misali in dai kayan miya ne wannan ko ɗan ɗebo ruwa ko ɗan wani aike, wannan ba wata matsala. Amma dai ki kaɗa kai ki tafi wani waje wanda ni ban ma sani ba, to kin ga wannan Allah ma ba zai yafe, ni ma ba zan yafe bare kuma Allah ma ba zai yafe ba.
Unexpected za ta Ke ganina a gida. Hakan shi zai sa in san da gasken tana fita ko ba fita.
Wata dattijuwa ta bayyana mana yadda suke zamantakewar auren.
Mu ba mu isa mu fita ba sai da izinin miji. Kai ko mijinka ya baka, uwan mijinka idan ta ga kamar yawon kai yawa za ta ce to kar ka sake ka fita. Ba za ka fita ba. Ka bi dokar ta ka zauna dan a zauna lafiya. Amma 'ya'yan yanzu iyayen miji ba su isa da su ba, ko wan miji bai isa da su ba. Suna magana sai su ce ai ba shi yake auren mu ba. Mijina ma ya banni bare wani wan miji, wallahi tafiya ta zan yi. Ba sa ɗaukan mutane da daraja.
Dr. Mukhtar Ya'u Mai Alluna malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya bayyana mana illar yin hakan a mahangar addinin Musulunci.
Maganar fita ta mata ba tare da izinin mazajensu ba, wannan kai tsaye haramun ne kuma tana cikin fushin Ubangiji. Sannan idan ya ratso cewa za ta yi sallah ko wani abu makamancin haka na ibada, to ba fa karɓa za a yi ba, saboda tana ƙarƙashin saɓawa Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan babu bambanci tsakanin ƙaramar fita da babbar fita.
To da fatan dai masu aikata hakan za su tuba su gyara. Khadija Salisu Umar, Baba Suda.
To sannu Khadija, kuma yanzu za mu je wajen wasu na Suleiman Ɗanladi, mu ji yadda batun faɗan daban ƙarshen mako a nan Kano ya mamaye shafukan sada zumunta a ƙarshen makon kawo yanzu.
Daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon akwai labarin da aka samu rikicin 'yan daba a nan jihar Kano tun daga yammacin ranar Lahadi har zuwa yau Litinin a yankin Ƙofar Mata da kuma Zage har ma da Yakasai da Rimi, wanda kuma hakan ya sanadiyar rayukan wasu daga cikin al'umma tare da kuma jikkata wasu, yayin da al'umma da dama ke tofa albarkacin bakin su akai suna cewa ya subhanallah, Allah ya jikan wanda suka rasu, wanda kuma suka samu rauni Allah ya ba su lafiya. Ra'ayin wasu kuwa cewa suke gaskiya masu irin wannan ɗabi'ar Allah ya shirye su, ko kuma ba na shiryuwa ba ne Allah ya ɗauki mataki a kansu, saboda yanzu fa an waye, ya kamata a ce an daina wannan harkar ƙauyancin. Su kuwa wasu cewa suke ya kamata a ce a yanzu gwamnati ta kawo ƙarshen wannan daɗaɗɗen rigimar da ake yi. Labarin mai biye masa baya ko shine labarin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta doke Katsina United da ci ɗaya mai ban haushi a wasa mako na 16 a gasar cin kofin ƙwararru na gida Najeriya. Pillars ɗin da ta samu nasara ne a filin wasan ta na Sani Abacha da ke nan Kano, kuma ɗan wasa Abba Adam wanda aka fi sani da Oscar shine ya jefa ƙwallon. Kawo yanzu kuma shine wasa karon farko da Pillars ɗin ta samu nasara a filin wasan ta na Sani Abacha bayan da ta shafe tsawon makonni tana buga wasa a jihar Katsina, yayin da al'umma ke tofa albarkacin bakin su akai suna cewa mu je zuwa masu gida, ai kun yi ƙoƙari. Ra'ayin wasu kuwa cewa suke daman haka ake so, ko da babba ko ba babba ya kamata a dinga cin wasanni. Ra'ayin wasu kuwa cewa suke da yar na sha yafi da yar aka kama ni, amma Katsina kam sun yi ƙoƙari. Inda kuma wasu ke cewa yadda Katsina United suka buga wasa, to Allah ya sa idan an zo wasa zagaye na biyu kar su doke Pillars ɗin, domin kuwa sun fi Pillars ɗin komai. Kaɗan kenan daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon. Wasu na Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana, wasu na Suleiman Ɗanladin ce ta ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.